Rana irin ta yau, 1 ga Fabrairun 2013, aka tuhumi Faruk Lawan da rashawar dala 500,000. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin ta Yau daga Tarihi TV tare da Aminu Abdullahi Ibrahim. An tuhumi shugaban kwamitin majalisar tarayya mai binciken badakalar kuɗaɗen tallafin mai kuma wakilin mazaɓar Bagwai da Shanono da ke jihar Kano, Honorable Faruk Lawan, da karɓar cin hancin dala 500,000 daga babban ɗan kasuwa Mr. Femi Otedola. A watan Janairun 2012 ne Faruk Lawan ya jagoranci kwamitin bincike kan yadda ake kashe kuɗaɗen tallafin mai na gwamnati. An kafa kwamitin ne a lokacin da gwamnatin shugaba Goodluck Jonathan ta janye tallafin man fetur, abin da ya jawo ƙarin farashin man, lamarin da ya haifar da zanga-zangar da aka yi wa laƙabi da Occupy Nigeria. Rahoton da kwamitin ya fitar a watan Afrilun 2012 ya gano cewa kamfanonin dillancin man fetur sun handame wa gwamnatin Najeriya fiye da dala biliyan 6,800,000. Sai dai shugaban ɗaya daga cikin kamfanonin da ake zargi da hannu a badakalar, wato Femi Otedola, ya yi zargin cewa ɗan majalisa Faruk Lawan ya karɓi cin hanci domin fitar da kamfaninsa Zenox daga cikin jerin kamfanonin da kwamitin majalisar wakilan ya bincika. Rahotanni a lokacin sun ce da fari kuɗaɗen da gwamnati ke bin kamfanin ya kai dala miliyan 1, amma daga baya sai aka cire shi daga cikin rahoton. Kuma sai ga bidiyon ya bayyana lokacin da Faruk Lawan ke karɓar kuɗin toshiyar bakin. Bidiyon mai tsawon minti 2 ya yaɗu sosai a shafukan intanet a wancan lokacin. Sai dai tun a sannan Faruk Lawan ke kare kansa da cewa ya karɓi kuɗaɗen ne ba da niyyar rufawa kamfanin Zenox asiri ba, sai dan ya ga iya gudun ruwansu tare da miƙa lamarin ga hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati EFCC. Amma Otedola ya ce ya kai ƙorafi ne gaban hukumar tsaro ta farin kaya DSS cewa Faruk Lawan ya buƙaci ya bashi cin hancin dala miliyan 3 don rufa wa kamfaninsa asiri. Sai hukumar DSS ta tura jami'anta suka dasa kyamara inda za a gana da Lawan, sannan aka miƙa masa ƙunshin kuɗin. Lawan ya karɓa ya sanya a jiwu, sannan ya riƙe ɗaya ƙunshin a hannu kamar yadda aka gani a bidiyon. A rana irin ta yau kuma, 1 ga Fabrairun 2013, aka gurfanar da Faruk Lawan gaban kotun tarayya da ke Abuja bisa tuhumar karɓar cin hancin dala 500,000. Sai dai ya musanta zarge-zargen da ake yi masa, wanda hakan ya sa kotu ta tasa ƙeyarsa zuwa gidan yari kafin bayar da belinsa a wancan lokaci. A watan Yunin shekarar 2021 ne kuma kotun ta ɗaure Faruk Lawan shekaru 7 a gidan yari. Sai dai ya ɗaukaka ƙara inda kotun ta sassauta masa daga shekaru 7 zuwa 5. Nan ma bai tsaya ba, inda ya garzaya kotun ƙoli. A ranar 26 ga Janairun 2014 da muke ciki ne kotun ƙoli ta sake tabbatar da hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke masa. Faruk Lawan ɗan asalin jihar Kano ne. An zaɓe shi a matsayin ɗan majalisar wakilai ta tarayya mai wakiltar mazaɓar Bagwai da Shanono daga jihar Kano tun a shekarar 1999, sannan ya kasance a majalisar har sau huɗu, wato tun daga zaɓukan 1999 har zuwa na 2015 ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Sai dai ya sha kaye a zaɓen 2015 lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya samu nasara. Faruk Lawan ɗan majalisa ne mai matuƙar ƙarfin faɗa a ji a majalisar dokoki a wancan lokacin. Ya taɓa zama shugaban kwamitin kuɗi na majalisar wakilai a lokacin da Aminu Bello Masari ke jagorantar ta. Shi ne ya jagoranci wata gamayya ta 'yan majalisa, wato Integrity Group, masu son tabbatar da gaskiya da suka yi adawa da shugabar majalisa Patricia Etteh a lokacin da ta shiga wata badakalar cin hanci a shekara ta 2007, wadda har ta yi sanadiyar yin murabus ɗinta. A dalilin lamarin ne har aka ba shi lakabin Mr. Integrity a majalisar. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Amina Abdullahi Ibrahim ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube, Facebook da TikTok domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.